Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacinta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da subahin yau Alhamis 12 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, da yake nan da 14 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tana ɗaukar matakan da suka dace domin ganin an kakkaɓe sabuwar ƙungiyar Lakurawa da suka bulla a jihohin Sokoto da Kebbi. Ministan tsaro a Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ne ya bayyana haka, ya ce an ƙarawa jami'an tsaro kayan yaƙi tare kuma da baza jami'an soja a wuraren da ake zargi sun bulla a jihohin. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu ya lashe takobin fatattakar 'yan ƙungiyar Lakurawa daga Najeriya. Ribadu ya bayyana haka yayin da ya wakilci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a jawabin da ya yi a wajen wani taro jiya Laraba. Ya ce gwamnatin ba za ta bar wata kafa da za a samu wata baraka ta rashin tsaro a ƙasar ba. Ministan makamashi a Najeriya Adebayo Adelabu ya ce gwamnatin tarayya ba za ta iya tafiyar da harkar wutar lantarki a Najeriya ba har a samu wutar ta awanni 24. Ministan ya bayyana haka ne jiya Laraba, ya ce gwamnatin za ta haɗa kai da masu zuba hannun jari domin ganin an samu wadatacciyar wutar lantarki wato daga nan zuwa shekara 5 zuwa 10 a nan gaba. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da sauran jami'an tsaro da su tabbatar sun yi adalci a zaɓen da za a yi a jihar Ondo. Atiku ya ce zaɓen da za a yi dama ce ga 'yan jihar wajen nuna wa jam'iyyar APC cewar sun gaji da mulkin ta. Wata tankar mai ta sake faɗuwa tare da ƙonewa a jihar Jigawa. Hukumar kashe gobara a jihar ce ta ce wato ta tabbatar da lamarin a ranar Talata, wanda ta tabbatar a jiya Laraba, sai dai ba a samu asarar rai ko jikkata ba. Firaministan ƙasar Indiya Shri Narendra Modi ya zai ziyarci Najeriya a ranar Asabar mai zuwa. Hakan na ƙunshi a wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar. Ziyarar dai za ta zo ne wato amsa gayyatar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu wanda ya yi masa domin inganta alaƙa tsakanin Najeriya da Indiya da kuma haɗin gwiwa domin samar da ci gaba a ɓangare daban-daban. Wannan dai ita ce ziyara ta farko da Prime Minister zai kawo bayan shekaru 17. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, a madadin wanda ya sada mu da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu ne lafiya.